Masu kallon mu, barkanmu da saduwa a cikin shirin namu na sharhin labarai daga nan tashar Nurul Haq News.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da safiya, fatan muna cikin ƙoshin lafiya. To alhamdulillah, yau muke daɗa bayyana wata gagarumar nasara wadda dakarunmu na ƙasar Falasɗin, ɓangaren rundunar sojojinmu ta Hamas suka samu na kama mota cike da ƙwayoyi da manya-manyan ƙwayoyi masu hatsarin gaske ga lafiyar al'umma. Wannan makirci da Isra'ila take ta ƙullawa bayan wannan yarjejeniya da aka yi, wadda ta ba ta faɗuwa mai girma, faɗuwar da duk duniya suka gane cewa ashe Isra'ila ba komai bace ba. Tonuwar asirin da duk duniya ta gane Isra'ila ƙasa ce mai rauni bayan cika duniya da ta fi kowace ƙasa ƙarfi, kuma duk ƙasar da ta sa gaba sai ta ga bayanta. To wannan yasa suke ta yi wa wa'innan bayin Allah makirce-makirce. An ƙirƙiri 'yan ta'adda wanda aka rene su a kusan ƙasashe biyar, wanda cikin taimakon Allah yanzu haka dai 'yan ta'addan nan an musu raunin da motsinsu ma kusan babu shi. Wanda shugabansu, kamar yadda bayanai suka gabata, cewa an riga an kashe shi da sauran manya-manyan jagorori, da kuma duk madadi da suke ansa ya dawo hannun jagororinmu na gwagwarmaya. Wanda kuma yanzu haka sun ƙirƙiri hanyar shigo da ƙwaya. Ƙwayoyi ne wanda kusan kamar yadda na bibiyu ƙwayoyin da irin kalolinsu da bincike da masana suke. Ƙwayoyi ne masu matuƙar illa ga lafiyar ɗan adam. Daga lokacin da aka sa su a abinci ko wani abin sha aka sha, to ƙwayoyi ne da kan haifar da makanta, rashin ji. Sannan akwai ƙwayoyin da kuma su an tsara za a ba matasa, wanda su in ka sha za su fidda ka daga hayyacinka, za ka ji kana jin kawai ka je kai kaza. Ka sha ƙwaya ce wadda kawai za ta gaya ma je ka ɗau makami ka kashe wancan ko je ka ƙwaci abin wancan kafin. Kawai ƙwayoyi ne dai masu matuƙar illa da za su ba wa al'ummar Gaza damuwar da kusan ta fi ta yaƙi. To wannan ƙwayoyi da aka shigo da su mota ɗaya a cikin irin motocin agaji wanda ƙungiyoyin ƙasashen duniya suke shigowa da shi, dakarunmu na Hamas sun samu bayanan sirri, kuma wannan mota sun kama ta, inda suka samu diloli na ƙwaya kafin a kai ga raba su ga inda ake so a tuttura. Wannan gaskiya nasara ce mai girma da dakarunmu na Hamas suka yi daga jiya zuwa yau, wanda duniya tana taya su murna da kuma farin ciki da wannan fallasa makircin maƙiya da ake ta yi. Allah ya taimaki raunana, Allah ya taimaki 'yan gwagwarmaya.